Bismillahirrahmanirrahim. Mundo, babi na 53. Ran shi ya ji ya fara ɓaci, ya kalli gefenta da take kwance ya ga ta fara bacci. Ko shi ne dalilin da ya sa take ture shi ba ta son shi kusa da ita? Kai ya girgiza da sauri ya ce, ta san ba so kake mata ba sha'awa ce, ya ce wa kansa, yana tuna maganarta ta ɗazu. Wata ajiyar zuciya ya yi ya ce, idan kuma salon yaudararsu na mata ne tana son canza maka tunani kar ka ɗago ta fa. Wani irin numfashi ya ja, da waɗannan tunanin ya yi barci. Faruk ya siyar wa Minal tiket wanda yau ta sauka a garin Kano, ba tare da sanin kowa ba cikin ahalinta. Tana fitowa farfajiyar airport ɗin ta saki murmushin mugunta ta ce, Hajiya Manda sai a koma inda ba gishiri don ni nawa mijin zam yake. Ta yi kwafa ta ce, ƙila fa ta riga ta ba shi kanta, ya riga ya ɗanɗana yadda ake ji. Tsaki ta ja a fili ta ce, wannan ƙwailar har me ma take da shi da zai mora, sai dai ya yi ya gaji ya tashi, amma ba wani shauƙi da zai ji. Wayar Bilal ta kira. Yana zaune a gidan abokinsa don tun jiya bai koma ba, saboda Salame sai kiran shi take tana mai masifa a kan ya kawo mata 1000nta. Yana ganin kira da lambar Najeriya ya ƙi ɗauka, tana katsewa aka sake kira. Yanzu ma kamar ba zai ɗauka ba sai kuma ya ɗaga a kwafale ya ce waye? A hutawa ma kake bayan masoyiyarka na hannun Arab? Jin muryarta ya sa ya yi wani ƙundin-bala ya diro ya ce haba ke bayan kin ƙi ki miƙo komai, sai neman a miki aiki ba kya biya. Cike da ƙulewa ta ce, na ga kai ma kana son Mundo, ko ba duka muke son ƙwato su ba. Dariya ya sheƙe da shi ya ce a'a don Allah malama tsaya, ina dai son na huce haushi amma ba so na ƙauna ba. Ke ce kike wannan, don haka dole ki biya ko a haƙura. Jin da gaske yake ya sa ta ce na ji zan biya. Yanzu kana da mota? Na dawo Najeriya ne ba na son zuwa gida ne, sai na fara yi maka wani aiki da za mu yi. Ni ina na ga wata mota, sai dai ko na tsoho tunda ita nake ja. Cike da jin daɗi ta ce ka zo mu haɗu airport. Kuma man motar fa, ke za ki zuba? A ranta ta ce wannan mayen kuɗi ne. A fili ta ce na ji zan zuba, yi sauri ka taho don da alama ya kusa tashi. Nan Bilal ya fito yana sa rigarsa a saman vest ɗinsa, ya musu sallama da hannu ya fito. Gida ya je a waje ya wa Rahina waya. Ta dawo daga makaranta kenan. Ba ta yi niyyar dawowa da wuri ba, amma dole ta gudu saboda shugaban makarantar nan ya fara takura mata. Buƙatarsa ta fara yi mata yawa, ga shi in ya fara har sai ta fita hayyacinta yake dainawa. Wayar ta ɗaga ta ce meye? Ni kike cewa meye? Da Allah miƙo min makullin mota ina son fita ne. Sai ka shigo Umma ba ta gidan. Ni kike faɗa wa haka? Ko ce miki aka yi saboda ita na ƙi shigowa? Sai in zo nan in faffasa miki baki. Wayar ta kashe ba tare da ya gama ba. Don ba ta son masifarsa. Ta saka ki ɗakin ta shiga toilet. Bilal ya shigo cikin fushi ya ga ɗakin a rufe. Ki ya ɗauka ya ja motar yana cewa, wannan kucakar motar gaba ɗaya ta ishe ni. Ni yanzu kunyar jan ta ma nake. Waƙa ya sa yana tafe yana yi, yau fa akwai samun kuɗi. Da haka ya isa. Neman ta ya shiga yi bayan sun yi waya. Can ya hango ta tsaye da akwatinta da kuma jaka ta rataya. Sanye take da riga da wando ta sa abaya kofi buɗaɗɗiya a sama. Ba ta yi kwalliya ba don tana so iyayenta su ji tausayinta ne. Fakin ya yi, kanta na gefe. Sai da ta ji hon ta juyo. Kallon shi ta yi sannan ta kalli motar. Ta girmi ajin motar nan amma ba yanda za ta yi. Jakarta ta nuna mai ya kalle ta tab. Lallai yarinyar nan. Ta ce ka sa a boot. Kamar ba zai yi ba sai kuma ya fito don gaskiya yana buƙatar kuɗi. To fa da alama dole ya yi biyayya. Baya ta shiga ta zauna. A ran shi ya ƙara ɓaci. Ya dake ya shiga ya ce ina ne? Ta ce Hotoro GRA. Suka fara tafiya. Kafin ya ce yanzu menene plan ɗin? Murmushi ta yi tana danna waya ta ce kai dai ka bi abin da na saka ka kawai. Hararar ta yi ta madubi kamar wata yayar shi, sai wani umarni take ba shi. Bari ya ja rabon shi sai ya nuna mata shi ba sa'anta ba ne. Suna isa ta kalle shi ta ce ga wanke ka koma layin su Arab a daidaita zan maka waya. Sanda za ka fara aiwatar da plan ɗin. Wani kallo ya mata ya ce kina nufin ni da motata na shiga a daidaita? Wannan motar ai ba mota ba ce. Don ko ganina aka yi a ciki kimata ta zube. Baki ya buɗe yana kallon wanke ɗin. Ta ce in dai kana so na taimaka ma ka canza mota to ka bi abin da na ce. Fusgar kuɗin ya yi ya fito yana ƙunƙuni tare da yin kwafa. Ya yi lallai dole ya ba yarinyar nan kashi. Shi take faɗa magana kamar wani yaronta.
A daidaita ya shiga, ita kuma ta ci gaba da jiran Arab a mota. Arab a ofis bayan ya gama ayyukan shi, samun kanshi da duba past exam paper online. Yana dubawa yana ganin inda aka fi tambaya. Can ya rufe laptop ɗin ya runtse ido. Me ke damun ka, Arab? Ajiyar zuciya ya ce, yanda na ɗauki su Ikram haka na ɗauke ta. A kuma haka zan taimaka mata. Yaushe ka taɓa duba exam saboda su Ikram? Fuska ya murtuke kamar wani ne ya ɓata mai rai ya ce, su tare suke tafiya da school ɗin, ita fa? Yake zancen tamkar da wani. Ganin zuciyar shi na neman jawo masa tunanin abin da baya so, ya sa ya miƙe ya haɗa takardunsa ya fito. Zaune suke a cikin layin. Sai da ta gama waya da alama tambaya ta ko Arab ya fito. Jin ya fito ya sa ta fara duba agogon hannunta. Kowa ya san shi ba mai yawo ba ne. Daga gun aiki sai gida, sai dai ko in yana da shopping da zai yi. Hakan ya sa ta san plan ɗinta dole zai yi aiki. Bilal na zaune takaici duk ya ishe shi. Takamaimai plans ɗin ma bai sani ba. Sai da suka share mintuna sama da 25 kafin ta ce, ka je gate ka sa mai gadi ya sanar da ita wani naku ba shi da lafiya, ko kai ne ka faɗa yadda za ta fito. Wannan 'yar rainin wayon ce za ta fito saboda ni? Sai dai kawunta wato babana. Wannan damuwarka ce, ni dai ka san yadda za ka yi ta fito daga gidan nan, ta same ka a waje daga gefe. Hannu ya dunƙule yana jin kamar ya zabga mata mari. Tana kallon yanayinsa ta ce, in ba ka son kuɗin sai ka bar shi. Tafiya ya fara cike da ƙunar rai. Wato shi talaka an gama raina shi kenan ko me? Gate ya nufa ya samu mai gadi cikin 'yar rawar murya ya ce, Malam, ba na son shiga gidan tunda kun hana ni. Sai dai yanzu matsala aka samu, ka ce wa Munɗo ta zo kawunta babana ya yi hatsari. Yanzu za mu wuce asibiti da shi yana ta kiran sunanta. Mai gadi ganin yanayin da Bilal ya yi magana ya sa ya yarda, kuma saɓanin idan shirmensa ya zo. Nan ya tashi ya yi ciki don sanar da Munɗo. Ba ta daɗe da yin wanka ba, tana sanye da riga da siket na English wears, maroon colour. Rigar mai dogon hannu ce, sai dai ta kama ta kaɗan daga sama. Abinci take yi, fuska ta ɗan ɗaure ta ce, me kike a nan? Sai ta yi murmushi. A rayuwa ba ta san me ya sa ba tana son ta kwaikwayi Arab. Kashe gas ɗin ta yi ta ɗauko flask za ta zuba ta ji ana knocking. Ba dai har ya dawo ba? Ta tambayi kanta tare da ƙarasawa ta buɗe. Ganin mai gadi ya sa ta ɗan tura ƙofar ta ce, ina zuwa. Hijab ta zura ta dawo ta buɗe. Bayan sun gaisa ya ce, wannan ɗan uwan naki ya ce in faɗa miki mahaifin shi ya yi hatsarin mota. Za su kai shi asibiti. Gabanta ne ya yi mugun faɗuwa. Bilal ya iya neman magana, amma bai taɓa yi mata ƙaryar abu haka ba. Jikinta ne ya fara rawa. Nan da nan hawaye suka fara zarya ta ce, yana ina? Yana waje. Ai ba ta tsaya jiran shi ba ta fito da gudu. Ko takalmi babu a ƙafarta. Ganin Bilal ya sa ta ƙarasa tana share ƙwalla. Tsayawa ya kalle ta, ya aka yi ta sake kyau yarinyar nan? Muryar ta ce ta katse shi da cewa, ya Bilal, me ya samu kawu? Maraicewa ya ce, yanzu aka mana waya akan ya yi hatsari, ke ma Munɗo, don kawai kin auri mai kuɗi sai ki manta da halacci. Maimakon ki nemi mijinki ya taimaka mana sai ku bar shi yana ta aikin ƙarfi. An ce a can mota ta buge shi. Shi kenan mu kin ja mana masifa. Tsugunawa ta kawai tana kuka. Minal ya kalla wacce ta mai alamu da ya ci gaba, don ta hango motar Arab. Tsugunawa kusa da ita yana neman riƙo kafaɗarta. Ta miƙe tana share hawaye ta ce, ina ne, wani asibiti ne? Daga nesa yake bin su da kallo don tabbas shashashan can ne. Mai ya zo yi gidan shi? Wace ce ke tsaye kusa da shi? Har ya kai bakin gate zai shiga gidan sai ya yi fakin ba tare da ya ƙarasa ba. Ya fito kawai don yana ji ba zai iya dannewa ba. Idonsa ya lumshe don son tabbatar wa kansa abin da idonsa ke gane masa. Ko tantama babu Munɗo ce a gaban Bilal. Wani abu ne ya ji ya taso mai, yana tsaya mishi tsakiyar maƙoshi. Zuciyarsa tamkar ana zuba masa garwashi. Da ƙyar ya ƙarasa kusa da su saboda yadda zuciyarsa ke ƙuna. Wani mugun kallo ya watsa wa Munɗo, wanda ita kanta sai da ta ji fargaba. Ya juya kan Bilal cikin zafin rai ya ce, uban me kake a harabar gidana tare da matata? Bilal ya shafi ƙeyarsa ya ce, me kuwa nake yi? Ko ka manta ƙwace ka min bayan muna son junanmu? Kuma jini na ce, ƙanwata ce, baka isa raba mu ba. Abin da yake ji yana neman sa shi dukan Bilal. Hakan ya sa ya danne ya juyo ya fisgi hannun Munɗo cikin tsananin ɓacin rai. Ƙwacewa take ƙoƙarin yi sai dai ya riƙe ta sosai. Ta kasa ko da ƙwaƙƙwaran motsi da hannun. Mota ya sa ta a fusace ya ja mota suka bar wurin. Bilal wata muguwar dariya ya koma wurin Minal. Yana ƙwambo ya ce, aiki ya yi, biya ni kuɗina.
Yana ware mata tafin hannayensa. Wayarta ta ɗauko Samsung tana da wata iPhone 14 ta ce, "Ga shi kafin na kawo ma cash. Ba kuɗi a hannuna sai 5,000." "Kawo 5,000 ɗin don gaskiya wannan aikin sai mu manyan maza ke kanki kin sani." Cirowa ta yi ta ba shi ta ce, "Sauke ni a gida. Wannan ba matsala ba ce." Ya faɗa cikin jin daɗi. Shi wannan aikin ai ba wuya in dai zai dinga samu tsaf zai maida ta sana'a. Tafiya suke ba tare da ta san ina yake nufa da su ba, kuma ga dukkan alamu sun soma fita wajen gari. Shi kanshi tafiyar yake ba tare da ya san takamaimai inda zai kai su ba, saboda yadda ransa ke ƙuna. Bilal da ya yi ƙoƙarin riƙo kafaɗarta ne ke yi masa yawo a ƙwaƙwalwa da idonsa, tamkar yanzu abin yake faruwa. Sai da suka kusa ƙure wajen garin Kano sannan ya yi fakin. Zuciyar shi na wani irin zafi da shi kanshi bai san dalili ba, bai kuma taɓa jin wannan yanayin ba sai yau. Har yanzu hawaye take. Hannu ya sa ya juyo da ita saitin shi ya ce, "Kuka kike don na ɗauko ki daga gun shashashan can? Kenan abin da ake cewa a kanki haka ne?" Ba ta gane me yake nufi ba. Hakan ya sa ta kalle shi hawaye na zubo mata ta ce, "Me ake cewa a kaina? Ke fuska biyu ce a bainar jama'a ta kirki a baɗini kuma ba haka ba." Mamaki kalamansa suka bata. Tana masa wani kallo mai cin rai. Shi ma ido ya zuba mata yana jin tamkar ya zuba mata mari tsabar takaicin da yake ji. Cikin faɗa ya ce, "Banda zubar da kima da mutunci ke baki san ki kama kanki ba. Kina matar aure sannan abin haushi har yana ƙoƙarin riƙe ki. Baki san daraja da martabar aure ba ne?" Ya ƙarasa cikin ɗaga murya. Wani irin kallo take masa zuciyarta tamkar ta fasa ƙirjinta ta fito. Tsabar baƙin cikin da ya mamaye ta. Karon farko da ta ji ba za ta iya jure kalaman da yake jefar ta da shi ba. Ta ce, "Da abin da kake kallo na kenan, kalaman da kake min kwanaki dalilin su kenan." Arab ya sake ɗaure fuska ya ce, "Ƙoƙarin denying kike bayan ga shi na gani a zahiri." Hannu kawai ta sa ta buɗe motar cikin ɓacin ran da ita kanta bata san tana da shi ba. Kallon ta yayi ya ce, "Ina za ki?" Bata kula shi ba ta fita. Ya yi saurin fitowa cike da mamakinta. Hannu ya sa ya riƙo hannunta, ganin ta soma tafiya kan titi. Sai yanzu ya kula babu takalmi a ƙafarta. "Me hakan kike yi? Yaushe kika fara taurin kai ina miki magana ba kya ji?" Hannunta ta fizge ta ce, "Please let go of me ya Arab." Tana sake yin gaba ta ci gaba da tafiya. Mamaki ya kama shi. Wai yarinyar nan ce take mai magana haka? Sake fisgo ta yayi yana dawo da ita baya da ƙarfi. "Ni kike wa magana haka saboda ƙoƙarin kare martabar aurena da nake ƙoƙarin yi?" Kallonsa ta yi kawai ya ga ta saki wani murmushi ta ce, "Martabar aure? Ni har yanzu ban ga muna rayuwa ta aure ba. Ban san wace martaba kake magana ba." Matsowa ya dab da ita ya ɗago haɓarta ya saka idonsa cikin nata ya ce, "Shi ya sa kike kula wani kenan." Janye jikinta ta yi tare da juya masa baya ta ce, "Tun tasowata dama ban san daɗin rayuwa ba. Tun tashina nake fuskantar ƙalubale da zarge-zarge. Komai na yi ba na yin daidai a idon mutane. Sai dai abu ɗaya yanzu ke sanya na ji natsuwa, sanin tsakanina da Ubangijina." Arab kalamanta ya ji sun ratsa shi ya ce, "Dawo ki shiga mota." Ba tare da ta kalle sa ba ta ce, "Please ka bar ni na je wurin kawuna don Allah. Ko ma mene ne ka yi min daga baya. Amma ina tsananin buƙatar ganinsa, na san halin da yake ciki." "Get in, in ba haka ba za ki je a ƙasa ne ko takalmi babu." Gefen hannu ta sa ta share hawayenta. Ba ta son ta bi shi amma ba yanda za ta yi, don ba ta san hanyar komawa ba balle kuɗin da za ta yi amfani da shi ta koma. Haka ta juya ta buɗe murfin baya ta shiga. Sam take jin ba ta son zama kusa da Arab ɗin. Wani haushi ya sake kama shi. Ya so mata magana sai ya basar. Ransa na ƙara ɓaci tuna haɗuwarta da Bilal. Tafiya suke motar ta yi shiru kowa da nazarin da yake a zuci. Arab tunani yake ganin me za ta je yi wa kawun nata, ko za ta sanar da shi ne me ke faruwa. Idan haka ne zai fi so don ya zama dole a yi wa tufkar hanci tsakaninta da Bilal. Munɗe motar Arab na fakin bakin gidan Jauro, ta yi saurin buɗe ƙofa ta fito. Fatanta kawai ta shiga ta ga Jauro. Arab ne ya rufa mata baya. Kai tsaye falon ta shiga kamar an jeho ta ko sallama babu. Ganin Jauro zaune Salama na gefe suna ɗan hira jefi-jefi, don yau ya mata kyautar 5,000. Ya samu kuɗi na wani aiki da ya yi. Shi ne ta ɗan sake yau suke taɓa hira. "Kawu aka ce ba ka da lafiya ka yi hatsari za a wuce da kai asibiti yanzu."
Salama ta yi caraf ta ce, ka ji 'yar muguwar fata, ki ga masifa a kanki. Kin wani jeho mana gida kamar an koro ki. Jauro kallon ta yayi ya ce, haba Salame, ki tsaya mana mu ji. Kin san dai ba za ta yi ƙarya ba. Tsaki ta yi ta ce, wannan makirar da ba ta son mu ba ta ƙaunar mu, sam ba ta kula da Arab da ke tsaye daga waje ba. Tsabar takaicin Munɗo da yacce ta ƙullace ta. Jauro ya dubi Munɗo ya ce, wa ya sanar da ke haka? Yaya Bilal ne. Salama ta tashi tsaye tana nuna Munɗo ta ce, ke ki fita a idona, kin ji sharrin naki har ya kai can? A yaushe Bilal ya je gidan da har ya sanar da ke? Yaron da ko ya je ba barinsa ake ya shiga ba. Saboda mugun halinki kin samu gidan daula kin yadda dangi. Munɗo ta ce, Allah Gwaggo da gaske nake. Ni kaina ba zan yi wa kawu wannan fata ba, ke ma kin sani. Da Allah rufe mun baki kafin na fasa shi. Arab shiru yayi yana nazari daga bakin ƙofa don duk yana jin su. Ganin Arab ta yi ta ce, haba ango, ni ko cikakken sunanka ban sani ba. Ai inda kara ko ita in ba ta da zumunci sai kai ka duba ka dinga abin da ya kamata. Gaishe su Arab ya yi. Jauro cikin girmamawa ya amsa ya ce, ashe abin da ya faru kenan. I kawai ya ce don bai san me zai ce ba. Bilal yana ajiye Minal ya biya ya sha wiwi ɗinsa kana ya taho gida. Tun daga tsakar gida ya soma jin hayaniya ya shigo yana cewa, a nan kuka taho? Jauro hararsa ya ce, kai akan wane dalili za ka ce wa Munɗo na yi hatsari? Ƙirji ya dafa tamkar mace ya ce, ni a yaushe haba Popsi, ta ya zan maka wannan fatan? Na rasa wa ma zan ce sai kai mahaifina tilo. Arab kansa ne ya sake ɗaurewa. Bilal ganin Arab ya kalli Munɗo ya ce, haba babe, ba sai kin yi ƙarya ba don kare kanki akan haɗuwarmu. Arab idonsa ya rintse yana jin wani zafi a ransa. Tamkar ya kai wa Bilal naushin da ko da wasa ba zai ƙara kiranta babe ba. Ya dake yana dunƙule hannunsa. Ganin yanayinsa da Jauro ya yi ya sa ya tashi ya zabga wa Bilal mari. Ya nuna shi da yatsa ya ce, ba na son
To mata, kuna magana da Hajiya Mira mai kayan mata. Don Allah don Annabi mata, na zo muku da wani magani. Ina macen da ba ta da kwanciyar hankali take cikin matsala a cikin gidan aurenta. Ina macen da ta zama bora kishiya ta hana ta zaman lafiya ita da mijinta. Ina macen da dangin miji suka hana ta kwanciyar hankali da ita da mijinta. Wannan maganin da kuke gani, rantsatsen magani ne mai cike da sirrika na mallaka iri daban-daban. Don Allah don Annabi, ban yarda mace da ta san tana zaman lafiya da mijinta ta yi amfani da wannan maganin ba. Wannan maganin an kawo shi ne domin mace da take cikin matsala take fuskantar barazana a cikin gidan aurenta. Wannan maganin na matan da suka rasa gane kan mazajensu ne, ko kuma matan da mazajensu suke neman matan waje. Don Allah idan har kin san kina fuskantar wata matsala a gidan aurenki, ki jarraba wannan maganin. Wannan mallaka da kuke gani, mallaka ce mai sirinji. Ba a sa ta da hannu, ba a sa ta da hannu, da sirinji ake matsa ta. Ko kuma ki zuba ta a leda ki matsa a gabanki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan mallakar, in ba ku ƙaramin misali, mallaka ce da take da mahaɗi iri daban-daban. Duk macen da ta yi amfani da wannan mallakar ta cutar da mijinta, ban yafe mata ba. Domin muna kawo muku wannan mallakokin ne domin ku samu waraka da samun kwanciyar hankali a gidajen aurenku. Ba don cuta ko kuma zamba ba. Ina macen da namiji ya cuce ta, ya kuma yaudare ta, ya sadu da ita kuma ya ƙi aurenta. To don Allah ta yi amfani da wannan mallakar mai sirinjin ta matsa a gabanta, ta haɗu da shi sau ɗaya kawai cak, daga ranar kuma ta yi blocking ɗinsa ta kashe wayarta in ta ga dama ta bar garin. Babu zaune, babu tsaye, babu kwanciyar hankali sai ya nemo ki kuma sannan sai ya aure ki. To haka zalika mace da take cikin tashin hankali, take da baƙar kishiya, take da dangin miji wanda suka tsangwame ta. Don Allah ta yi amfani da wannan mallakar sirinjin. Kuma wannan mallakar mai sirinjin ba wai mallaka ce wanda idan kika yi amfani da ita sau ɗaya tak shikenan ta gama aikinta. Mallaka ce da sai ta yi shekara 10 a jikinki kuma ba ta da makari. Sai dai idan ke kika karya abinki ta hanyar yi wa mijinki wulaƙanci ko kuma bin hanyar da bata dace ba. Shi yasa na ce muku wannan mallakar sirinjin na wanda suke cikin tashin hankali ne, masu baƙar kishiya, annamimai wanda suke hana su zaman lafiya da mazajensu. Idan har ƙauna, nuna kulawa, ki zama matar so kuma mowa a wajen mijinki, to ki yi amfani da wannan mallakar sirinjin domin ita ce kankat.
Wasu sirrikan ma ba za su faɗi a nan ba. Sannan kuma ita wannan mallakar sirinjin ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Ga masu buƙatar wannan mallakar sirinjin, za su iya tuntuɓa ta ta nambar wayata, wato 081 42 80 0199, 081 42 80 0199, ko kuma 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96. Ga mutanen Saudiya za ku iya samun wannan mallakar a kan wannan nambar 0597343849, wato 0597343849. Ga mutanen America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su yi mana magana ta WhatsApp a kan wannan nambar 081 42 80 0199.